A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine tsimin amarya ko kuma tsimin amare. Duk ta haɗa wannan to ta riga ta gama haɗa tsimi. Yau cikin iko Allah bayanin da muke tafi da shi akan abin da ya shafi tsimin amare, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana wannan aiki namu, ya sa mana shi a cikin mizani. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah shi ƙara mana lafiya. Mata masu ciki Allah Ubangiji ya sauke su lafiya, wanda suke asibiti kwance Allah Ubangiji ka warkar da su, masu kuma wanda suke gidaje muna roƙon Allah ya kawo sauƙi. Muna godiya matuƙa da masu ba da shawarwari musamman ta comment ɗin da suke muna na YouTube. Hakika suna ba da shawarwari kuma alhamdulillahi mu ma muna amfani da wannan shawarwari da suke badawa, kuma ana haɗa ƙarfi da ƙarfe da tunani guri ɗaya domin a samar da abu mai inganci. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Wata fa'ida ce wacce kamata ya yi kafin ma a ce na faɗa muku ita, kowace mace ta saurara ta ji wannan abin da zan faɗa. Ya kamata a ce kafin ma na faɗa a ce kun bani tukwici, domin wannan wani irin haɗi ne wanda ba zan ce komai a kan shi ba sai an gwada. Amma saboda mai gida ɗan uwana, to zan ba ku shi kyauta cikin yarda Allah. Macen da take so ta rikita mai gidanta, to ga hanya mai sauƙi wacce ko mota kika buɗa, ko mota kika ce mai gida ina son mota, in dai kika yi wannan haɗin to insha Allahu za ki samu ɗan makullin mota. Sai dai kuma idan kin samu makullin mota kake manta da ni. Allah ya datar da mu, ya sa abin da za mu faɗa ya amfanar da mu. Hanyar kuwa ita ce ga ta kamar haka. Idan kika je kasuwa ko kika aika kasuwa, za ki ce a siyo miki dabino. Dabino ne za ku ji muna maganar dabino, dabino. Wato dabino wallahi sirrin da ke cikin shi Allah kaɗai ya sani, sai iya abin da muka faɗa muku. Mu kanmu da muke gaya muku ba mu san adadin sirrin da ke cikin ƙwallon dabino ba wallahi. Shi yasa mafi yawan mahaɗa za ka ji an ce dabino, zuma, tafarnuwa, kanumfari. Kun ga wannan ababen? Wallahi Allah binciken da aka yi akan su yana da matuƙar yawa. Sai dai illa kawai yanayin ƙarfin jininka da kai aka baka kai amfani da shi. Za a samu dabino mai kyau kamar irin wannan da kuke gani. Idan kika same shi sai ki tanaji kwakwa kuma, kwakwa babbar kwakwa, ba ƙanana 'yan mutsi-mutsi ɗin nan ba, kwakwan manja, a'a kwakwa wannan babba. Idan aka same ta sai a samu nonon raƙumi. Nonon raƙumi, ba madarar raƙumi ba, ba cikui ba, nonon raƙumi, saboda masu tambaya. Idan kika samu wannan nonon raƙumin sai zuma. Zuma. To idan kika haɗa wannan abubuwa guda huɗu da aka lissafa, dabino, kwakwa, nonon raƙumi, zuma, to ya za ki yi amfani da su? Sai ki jiƙa dabinon ya ɗan jiƙa kamar awa ɗaya. Za ki jiƙa shi kamar awa ɗaya a jiki. Idan kika jiƙa shi Ya kamar awa ɗaya a jiki. To dama kin ɓare kwakwakki a gefe, za ki sa ɓare ta a cire ɓawon mai ƙarfin. In aka fasa ta aka cire wannan mai ƙarfi ɗin, to ƙwallon kwakwan sai ki kawo shi shi ma gefe ki aje. Sai ki cire ƙwallayen da ke cikin ƙwallon dabino, 'ya'yan dabino, sai ki ciccire ƙwallayensu. Sai ki haɗa da kwakwa ki markaɗa su, ki blending ɗinsu, ki sa a blender, sai ki haɗa shi da dabinon da kwakwan sai ki markaɗa. Bacin ki markaɗa su sai ki samu mazubi mai kyau ki zuba. Sai kuma ki kawo zumarki kamar rabin kofi. Wannan haɗin za ki haɗa shi ne ki riƙa amfani da shi daidai gwargwado kamar yadda nake faɗan sauran. Amma zuman, duk zumar da za a, duk kayan haɗin da za a sa mishi zuma rabin kofi, to dabinon yana ɗan son ɗan kima shi ma ya ɗan yawa kamar guda 20, ƙwallon kwakwan shi ma ya zamanto kamar guda ɗaya. Sai ki zuba wannan zuma a cikin wannan markaɗaɗɗiyan dabino da kwakwa da kika haɗa. Bacin kin haɗa su sai ki juya su. Sannan sai ki kawo nonon raƙumi kamar kofi ɗaya. Nonon raƙumi kamar kofi ɗaya. In kika kawo ki zuba a cikin wannan haɗin da kika yi na dabino da kwakwa da zuma. Sai ki juya wannan nonon raƙumin kamar kofi ɗaya a cikin wannan haɗin. Sai ki juya. So wannan haɗin idan kika yi shi za ki ɗan riƙa shan abinki kaɗan kaɗan. Misali a ce ki sha cokali 3 da safe, ki sha cokali 3 da yamma. Washe gari ma haka. A daidai lokutan da kika ɗauka kina amfani da shi, daidai lokaci, yanayin yawan shi, yanayin lokutan da za ki ɗauka kina amfani da shi. In ya ƙare a kwanaki 2 ne ko a kwanaki 3, ya danganta ga yawan dabinanki da yawan kwakwanki da yawan zumanki da kuma shi nonon raƙumi. Amma musamman ba a son shi wa'annan guda biyun su gaza rabin kofi na zuma, kofi ɗaya na nonon raƙumi. To ba a son a yawansu ya wuce haka. Dabino da kwakwa daidai gwargwadon yadda za ki iya haɗawa. To wannan idan kika riga kika haɗa za ki riƙa sha cokali 3 da safe, cokali 3 da yamma. To yanayin yadda kika sha, yanayin yadda ya ƙare. Ina fata an fahimta. Yanayin yadda kike sha a kwana 3 ya ƙare ko kwana 4 ya ƙare, yanayin dai tunda ai ke kika san yawan da kika haɗa. To sai kuma a ƙara haɗa wani. To za a yi haka. Aƙalla za a yi wannan haɗin sau 5. In aka yi ya ƙare, a ƙara yi, ya ƙare, a ƙara yi, haka za a yi ta yi. Za a yi wannan haɗin sau 5. Wannan shine tsimin amarya. Kuma in son samu ne a ce aurenki bai wuce saura wata ɗaya ba. Aurenki bai wuce saura wata ɗaya ba, sai ki ci gaba da wannan. Sannan ma bacin kin shiga za ki iya yin wannan haɗin. Wannan shine tsimin amarya ko tsimin amare. Ba kuma ya keɓanta ga su kaɗai ba ne, har waɗanda suke cikin gidaje za a iya yin amfani da wannan haɗin. Idan kuma an haɗa an sha, sai a ci abinci mai rai da lafiya. Insha Allahu Rabbi za a samu abin da ake so. Na ɗaya dai zai gyara jikinki, zai wanke cututtuka da ke cikin jikinki, kuma sannan za a samu ƙarin sha'awa da ni'ima. Ina muku fatan alkhairi, ka amanta da subscribing da sharing da comment.
Ma'assalam.